Gobe Afirka TV3 ke kawowa.
Ilmantarwa don mu, faɗakarwa don 'ya'yanmu, da nishaɗantarwa don manyan gobe.
A Afirka TV3.
Ye yan uwa abokaina yara manyan gobe, sannunmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na yara manyan gobe. Shirin yara manyan gobe shiri ne da wannan kafa ta mai albarka ta Afirka TV 3 take gabatar muku a kowanne sati ko in ce a kowanne mako a yaren wasu, da misalin ƙarfe 2 daidai agogon Najeriya da Nijar, ƙarfe 3 daidai agogon Sudan, sai ƙarfe 4 daidai agogon Makkatul Mukarrama. Wannan shiri namu yana zuwa muku kai tsaye, don haka za mu ban muku lambobin wayan mu a buɗe domin ku kira ku ba da gudunmawarku a cikin wannan shirin kamar yadda muka saba. Sannan idan kun kira ba ta shiga ba, to za ku iya turo mana da saƙonni ta namban mu ta WhatsApp domin mu karanta saƙon da kuke so ku isar. Yan uwa abokaina, kafin mu ci gaba za mu koma zuwa ga wurin dan uwa Malam Abba domin ya sanya mana karatun Alkur'ani kamar yadda muka saba, ya zamanto shine mana mabuɗin kunnuwa. Don haka da ni da ku gabaki ɗaya mu tattara mu tafi gaba ɗaya mu je mu saurari babban malami Muhammad Siddiqil Manshawi, sai mu dawo mu ci gaba a ku ji ma wai wannan maudu'i za mu tattauna a cikin wannan sati din. Don haka da ni da ku mu je mu dawo. Masha Allah, muna godiya ƙwarai yan uwa da suka sanya mana wannan karatu mai daɗin ji daga bakin babban malami Malam Muhammad Siddiqil Manshawi. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah kuma ya kai ladan gare shi zuwa ga kabari. Har kullum har ko da yaushe ina da daɗa jan hankalin yan uwanmu ko in ce abokanmu ko in ce da kuma tunatar da iyaye, yana daga cikin hanya mafi sauƙi da 'ya'yanmu ko in ce da ƙannanmu ko yayyanmu za su karanci Alkur'ani ko za su iya karatun Alkur'ani shine yayin da aka nemo musu wani daga cikin malamai wanda suke sun iya rera karatun Alkur'ani, a kuma nusantar da yara na lalle su dinga ƙoƙari wurin kwaikwayon murya shi wannan bawan Allah din. Kamar wannan da aka sa, kun ga me, an raba sautin guda biyu, sautin shi ne dai ga wanda ba sani ba, shi Muhammad Siddiq Manshawi din, amma me sai aka raba sautin biyu ya zamanto kamar shi da wani yaro ne suke karatun. So wannan karatukan ko in ce wannan ɗariƙa ce ko in ce wannan hanya ce wacce take mafi sauƙi wurin sanya ma yara son karatun Alkur'ani, domin yaro lokacin da yake jin cewa ko in ya ga yaro dan uwansa ƙarami ya yi karatu ko kuma ya yi wani abun bajinta, to har ko da yaushe har kullum wannan abin yana burge shi, kuma yana jin cewa lalle shi ma zai dage ya ga yayi irin wannan abin nan din. Ma'ana dai har kullum abin da nake ba mu iyaye shawara shine me lalle su yi ƙoƙari wurin me sanya ma 'ya'yansu hadafi, wurin me su ga cewa suna da wani madubi a gaba domin su ji cewa wannan abin ko wannan madubin shi suke so su zama. Kamar yadda na ca ba da labari cewa akwai dan uwa da aka je da shi garin Madina, yake cewa to shi kawai limamin masallacin Madina shi ya burge shi, don haka shi so yake zama limamin masallacin Madina. Karatun Alkur'ani duk lokacin da aka ce iyaye kun karantar da 'ya'ya karatun Alkur'ani, ma'ana kun fara sanya musu san karatun Alkur'ani, to kun gama musu komai a rayuwa. Domin me lokacin da za su kai lokacin girma sai su dinga jin cewa in karatun boko kike so su yi, ma'ana misali kuna so su zama likitoci, lauyoyi, injiniyoyi, waye kaza kaza da sauransu, to a wannan lokacin matuƙar sun haddace Alkur'ani tun suna yin mutsi mutsi, to sai su dinga jin duk karatun da za su yi, domin za su ga Alkur'ani mu musulmai ne, sai mutum ya dinga jin cewa ai wanda ya haddace Alkur'ani wannan abu ne ma'ruf, sai ka dinga jin cewa to ni da na haddace Alkur'ani ma meye ma zai mun wahala. Don haka duk wani sunayen aljanu waye kaza da ake haddacewa a wurin medicine masu kaza kaza, wannan irin formulas ɗin nan da ake kaza kaza, sai ka ji yaro, sai ka ji mutum, sai ka ji yana cewa kai da Allah wannan ai saboda me ya riga ya saba da hadda, sai ka ga nan da nan shaf shaf ya riga ya haddace. Kamar da da yawa muna gani a abokanmu ko a wanda muke tare da su, wani karatun yake yi mai wahalan gaske, injiniyarin ko wani abu ko kwamfuta yake karantawa, so amma saboda mai hafizi ne jarabawa za ta zo kusa, amma sai ka ga shi irin abubuwan da yake hadda ake sai ka gaba ɗaya kwata-kwata ba ma ya karanta su, sai ana saura kwana biyu ko ana gobe ma jarabawa wani zai zo kaga ya ɗauko ya haddace, saboda me yana da wani tunani ya tire na kwakwalwarsa akan cewa lalle wannan abu ne mai sauƙi. Yawa to lalle iyaye ina baku shawara ko in ce ina jan hankalin iyaye wurin me bin wayannan hanyoyi wurin karantar da abokanmu ko kannanmu mata da maza wurin su ga sun haddace Alkur'ani. Ga kira muna samu tun daga farko. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Au to waya, ashe wayar tamu ta riga ta katse. To muna fata dai wannan dan uwa ko wannan yar uwa da ta kira za ta ƙara kira. Sannan ina ɗan jan hankalin abokanmu cewa idan kun kira, wasu in suka kira wasu suke su ji muryata kawai kai tsaye. A'a, abokiyata, ƙawata, ƙanina, kai haƙuri, ba kai tsaye za a sada ni da kai ba, a'a, sai an ɗaga tukunna. Akwai wanda zai ɗaga. Kun gani da nake nan, ai ba zai yiwu a kawo min waya in ɗaga ba ko ku ji ni kai tsaye. To don haka akwai wani aiki da ake yi, yauwa, sai wani ya ɗaga ya ji sunanka, sai ya rubuta min sunanka, sannan sai ka ji ni. To wannan ka yi haƙuri, yauwa, sannan za ka ji ni ɗin. Kuma dai Afirka TV 3 tashar ku ce, a koda yaushe matsalolin mu yara musamman a wannan shiri su muke tattaunawa. Sannan kamar yadda na faɗa, maudu'in shirin nan dai maudu'i ne da muka ɗau kusan sati 3 muna tattaunawa, wanda har yanzu bai ƙare ba. Maudu'i ne na lalle ƙin zuwan yara makaranta. Muka kasa yara gida biyu: akwai wayanda suke da ikon zuwa makaranta ba sa zuwa, amma akwai wanda kuma ba sa zuwa makaranta saboda kwata-kwata ba su da iko. To me matsalolin, me yake jawo irin wayannan matsaloli din? Shine mun kasa abin gida uku, wanda su ne major abubuwan da suke jawowa. Sannan muka ba da shawara cewa lalle kuma iyaye za ku iya kiran mu domin ku ba mu shawara akan me abin ko ya za a yi warware wannan matsala ɗin. Wai haƙƙin ma waye ma tukunna? Sannan me, ni da nake yaro ɗan mitsitsi, ya za a kawo min wannan maudu'i din? Eh, ai ni ta shafa, saboda me? Ni ne mai taken shirin mu, ni ne ƙarami wanda me nan gaba zan zama babba ko zan zama wanda ni ne shugaba. So don haka a duk lokacin da aka ce kuma ita wannan makaranta ɗin da muke bayani, duk wanda baya zuwa makaranta, to ma'ana ita ce mustaqbal ɗinmu, ita ce future ɗinmu. Zuwa makaranta, wanda da yake zuwa makaranta ko shine mai wanda yake ake ganin yana da future, domin musamman wannan zamani da muke ciki, ƙarni na 21, matuƙar baka makaranta. In mun ce makaranta ba muna nufin makarantar boko ba kaɗai, a makarantar, hatta makarantar allo ɗin nan da muke wannan, wanda za mu zo mu ɗan ɗauki wani maudu'i ɗan mitsitsi a kanta, sakamakon wasu abubuwa da suke faruwa a cikin wannan lokaci na yanzu da ake ta samun, ko in ce yes, alhamdulillah, iyayenmu sun yi ƙoƙari ko sun yi karatun allo a lokacinsu da wata hanya wacce take mai a wannan lokacin ita ce ta dace da su, wanda alhamdulillah mu ma kaɗan mun ɗan yi irin wannan hanyoyin, ko in ce hadda ta farko ni da ne makarantar allo ne. To amma me, akwai hanyoyi kala daban-daban. So amma yanzu lokaci ya canja, ko wai Larabawa suna cewa mai iza ta gayyarar zaman annas ta gayyaru, idan lokaci ya canja to mutane ma suna iya canjawa. Ma'ana karni muke na technology yanzu. Qur'ani ba ni ina ganin kamar yadda masu faɗi suke cewa ba wai sai na kai yaro an je an ɗaure shi a mari, an je an yi an yi an yi kaza da sauransu, irin wannan wuraren da za a takura ma yaro a bige shi ai kaza kaza da sauransu, ba wai sai na kai shi wannan wurin zai yi karatun Alkur'ani ba. A'a, a cikin gidana yaro yana gabana zai iya haddace Alkur'ani ta hanya mai sauƙi. Shine mun faɗe su a can a wani shiri da muka yi a can baya ta yadda za mu yi haddatar da 'ya'yanmu Alkur'ani, wanda yana nan a YouTube an sa da kaza kaza da sauransu. To amma dai wannan maudu'i ne na wannan canje-canje. Yau mu ji an ce ai an je wata makaranta an kama malamin, ko kuma an je an yi wane ne an hana makarantar. Gashi nan dai abubuwa da yawa da suke ta faruwa. To me solution akan irin wannan? Shi ma wannan dai yana daga cikin abubuwan kin zuwan yara makaranta. Ma'ana ka ce kai baba ba za ka kai yaro makarantar da ya dace ka kai shi ba. Yauwa, ba wai koya masa karatu ko da ya je ya haddace din. Da yawa daga cikin wanda suke irin karatu a irin wannan salon, a irin wannan abin nan din, zaka ga karatu suke na birbire. Yawa, akwai abin da muke cewa ko zuƙu falan nazidakum illa azaba, wai karatun zuƙu, sai mutum kawai an sa shi da tsoro, an bige shi, an waye an waye kaza kaza, sai ya maza sai ya haddace kawai ya je ya ba da hadda, saboda ya san in bai ba da hadda ba bugun shi zai. Ma'ana ba san abin ake sa mai ba. Amma kai a gidanka a yanzu a wannan zamani da muke ciki, wannan ɗaya ce daga cikin hanyoyi da muke kawowa na me ka sanya ma yaro karatun lalle ko da yaushe ya ji ba abin da kake ji, ko a ɗakinsa in dare ba abin da yake ji face karatun Alkur'ani, to dole zai dinga jin daɗi. Ya kuma ka dinga kawo masa irin maƙaɗe, ma'ana irin abubuwa wanda suke mai wanda yara ne suke irin wannan abin nan. Akwai cartoons da ake yi da waye, yara suna son irin kallon abu da zai sa su nishaɗi, zai sa su refreshment, kwakwalwarsu, wane ne wane ne kaza kaza da sauransu. So duk irin wannan a haka zaka sanya ma yaro wannan. Zan ba ma yara wasu wani daga cikin tarihin ni yanda, ko in ce irin yanda muka yi karatu haka na karatun makaranta allo da muka yi kaza kaza kaza. Ana ban labari lokacin cewa ni ina dan mitsitsi, tun kafin na fara iya ma tafiya, ana ban labari cewa akwai makaranta da ake a ƙofar gidanmu da yamma. In safiya ta yi kuma irin makarantar allo ce dai, in kuma safiya ta yi ana gurin akwai distant, sai an je wani masallaci, masallacin kuma akwai ɗan nisa kaɗan. So kamar yadda ake gaya mun cewa nake samun labari cewa akwai wani bawan Allah Isa, Allah ya saka masa da alkhairi, mutum ne mai ƙwazo a wannan lokacin.
Don haka shi in dai zai tafi makaranta, ya girma a lokacin, babba ne haka da ya fi ni irin dai wa ne za mu ce a gare mu a lokacin, a gare ni a lokacin. So in dai zai tafi makaranta, ba zai tafi ba sai ya biyo ta gida, sai ce, "Ina wane?" To dama ina jin wannan, kafin ma in wannan daga naji sautin shi zan maza fito. A lokacin an ce ba rarrafe ba, kun san akwai yara wanda suke ba rarrafe suke farawa ba, suna fara tafiya ne. Ba zan faɗa abin ba, kakku min dariya abokaina. Yauwa, ba wai rarrafe suke fara yi ba, sai sun fara tafiya da me, da nan ɗinsu tukunna, sannan sai kuma su fara rarrafe, sannan su tashi. Don haka shi in ya zo sai ya kwalla min kira, ni kuma ina jin wannan, ko maman mu ta ji ko bata ji ba, ni kawai a lokacin abin da zan yi dama kawai zan yi ƙoƙari ne kawai in fito. To kamar yadda suke ban labari cewa a lokacin in ma lokacin zuwan yayi bai zo ba, aka daɗe aka daɗe, dama already an riga na ga an sa mun kaya an waye kaza kaza, kamar yadda ake ban labari lokacin ni ban san ma ni a wa nake ba da sauransu. Kawai da kaina sai in tashi sai in dinga wannan tafiya din. Don haka tafiyar da zan yi, zan dinga tafiya ne haka ba rarrafe ba, kuma wurin ƙasa ne. Don haka shi kuma a lokacin daga ya zo ƙofar gidanmu, in ya ga wannan hanyar, da haka zan yi kamar wata hanya ce haka, tunda ƙasa ce haka, kamar kana tafiya ne kana share abu. To daga ya gani zai ce, "Eh, to wane ya tafi." To kawai shi sai ya wuce makaranta kai tsaye. So kun ga, amma me ya ja mun anan? Ni a gida malamata ta farko a rayuwata ita ce mahaifiyata. Na taso kullum tun da muka taso, wannan ma'aruf ga kowa, tun da muka taso mu a gidanmu, in dai safiya ta yi lokacin walaha yayi, to za mu ga mamanmu ta yi alwala ta zo tana sallah, sallolin walaha. So don haka wannan abin sai ta sa mana shi a cikin ranmu. Sannan ta gama walaha ɗin za ta ɗauko Ƙur'ani ta dinga karantawa. Wani lokacin an ce tun a wancan lokacin muna yan mutsi mutsi, don haka in tana wannan karatun sai mu zo mu zauna. To ma'ana ita ce dai ta sa mana son karatun Alƙur'ani. In mun dawo daga wannan makaranta allo ɗin, za ta tsaya ta bibiya ta ji shin me ma muka koyo. Da wasa da dariya, akwai kanwata ɗaya da ake cewa ita an je makarantar, yawa wannan mun dan taso mun sani, ni ina sane da wannan, in an je makarantar shiru take yi, irin kamar ba za a ce doluwa ba, amma dai irin wayan bala'i ne da ita. Sai dai irin kun san akwai yara wanda suke masu wayan bala'i amma kuma ba sa iya me, ba sa iya magana, ba sa iya magana cikin al'umma. Tana da masifar ƙwaƙwalwa da basira. In ta je makaranta ɗin nan za a yi ta karatu amma ba za ta ce komai ba, shiru za ta yi. Amma duk abin da aka yi ɗin nan ta dawo gida, insha Allah ita kaɗai za ka je tana karanta wannan abin nan ɗin. So a wani lokacin tun game mu sai aka sa mana son karatu wannan, don haka da kanmu sai muke tashi mu tafi makaranta. Ma'ana wannan kun game saboda mai muna son karatun, mun gani a gida ana yi. Sannan kuma mahaifina a lokacin da na dan tasa, a lokacin na ɗan yi wasu izuzzuka haka na karatu, in zai tafi, kafin ya fita kasuwa ya tafi wannan da asuba, zai zaunar da ni, za mu zauna tare da ni da shi, za mu dinga yin musaffa. Ina ɗan ƙarami ina tuno wannan abin da sauransu abin nan. So amma dai kafin mu ci gaba da wannan ba da bayani na waye da sauransu, kaɗan daga cikin tarihi da na ce da daɗewa zan ba mu abokaina wannan tarihi ɗin, yau shi dai gashi nan ina ɗan cikawa da sauransu. Za mu koma mu je mu saurari ko kuma kalli hotuna na abokanmu yara manyan gobe da suka turo mana, domin sai ko mu dawo mu ci gaba da tattauna a maudu'i hanyoyin da ya kamata a magance wurin me ƙin zuwan yara makaranta. Don haka da ni da ku mu je mu kalla sai mu dawo.
Yara manyan gobe, ku dinga kula da karatu, bin iyaye Allah ke so, tarbiyya a yi gyarawa. In yara manyan gobe, ku dinga kula da karatu, bin iyaye Allah ke so, tarbiyya ku yi gyarawa. Bismillah sarki Allah, mai kashewa mai rayawa, mai biyan bukatun bayi shine sarkin badawa. Komai in yayi tsanani haka Allah shi ke gyarawa. Neman ilimi yayi umarni, bin iyaye mi kamawa. In yara manyan gobe, ku dinga kula da karatu, bin iyaye Allah ke so, tarbiyya ku gyarawa. Allah kai daɗin sala.
To gashi, to Allah sarki, muna godiya ƙwarai yan uwa da wannan hotuna da kuka turo mana. Kamar yadda muka faɗa cewa amfanin saka irin wannan hotuna da abubuwa ne mun sani mu yara ne ko yana daga cikin abubuwa da zai nishaɗantar da mu da mu da ku gaba ɗaya. Sannan me wannan tasha tamu tasha ce da ta ƙunshi ko ake kallon mu a ƙasashe kala daban-daban. Na haka me zamu ga al'adu daga cikin babbar al'ada in kana so ka karanci tarihin mutum ko ka kalli mutum shine me a cikin kamar yadda ake faɗi, malaman tarihi suke faɗi, in kana so ka san suwaye al'umma to kana duba abubuwa ne guda uku.
Na farko akwai sakafar su. Daga cikin sakafa shine mai zaka duba hatta da tufafin su da suke sanyawa. So anan zamu ga al'adu kala daban-daban wurin sanya tufafi. Watakila wani daga ƙasar Kamaru ya turo mana irin Hausawan su da suke can ƙasar Kamaru ya suke sanya sutura. Yau mun sani cewa duk lokacin da aka ce kuna tare da wasu mutane ƙabilu kala daban-daban, dole za ku ɗan ɗauki su kaɗan daga cikin al'adunsu, su ma su ɗan ɗauki kaɗan daga cikin al'adunku, musamman ya zama cewa ku ne minority a wannan wuri ɗin. So don haka me aka sanya irin wannan hotuna, za ku ga wani ya sanya hula, ya sanya takalmi, ya sanya kaza, amma sai ku ga ya sanya wani tabarau ko kuma haka dai gashi nan abubuwa dai wanda me za su nishaɗantar da yaro. Wani sai cewa kai, ni ma baba ko mama lalle ina so a siyo min irin wannan kayan da da sauransu. Sannan wasu da yawa suna iya turo mana irin bidiyo, short videos haka da sauransu, sai su ga shi ma haka yana ba da fa'ida domin me yara abokanmu suna nishaɗantuwa, sannan kuma suna ƙaruwa. Sannan kuma abu ne da za ku ƙara ma yaran me za ku ƙara musu san zuwa makaranta. Ko da in Allah ya sa a yara akwai wanda ba sa son zuwa makaranta, sai me sai ku ƙara sanya musu san me irin karatu da jin nasihohi da kaza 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 irin wannan da sauransu. So wannan shi ma yana daga cikin abubuwan da zai magance wannan maudu'i da muke magana. Ina ba da kaɗan daga cikin tarihin misali ne a karan kaina. To ga kira muna samu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na ji ma.
Yawwa, eh, ina jinki ƙawata.
To, fara.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim.
Bismillah. Na'am, ina jinki Malama Maryam. Yar uwa Maryam, kina ji na? To Allah sarki, ina ga layin yar uwa Malama Maryam, ko in ce ƙawata Maryam, layin ta ya riga ya mata tutsu da sauransu. Don haka dai muna ba ta haƙuri. Maryam daga Najeriya, daga ji kuma yarinya ce in mitsitsiya, alamu me mamanta take koya mata karatu, domin na ji kamar maman ce ta kira ta haɗa mu da ita. To Allah ya saka mu da alkhairi, kuma Allah ya ƙara jagora, Allah ya ba ta ikon hada ce Alkur'ani babban kundi. Muna godiya ƙwarai da wannan kira da kuka yi. Sannan muna kuma ƙara kiran yan uwa idan sun kira lalle da Allah su yi haƙuri su rage akwatin talabijin ɗinsu ko kuma su matsa daga gurin akwatin talabijin ɗin, sai su ji ni mai kamar muna waya ne da su ba tare da suna jin sautin su a jikin talabijin ba. Wannan zai ba su dama mai wurin mai su ji ni na ji su, sannan kuma su yi karatun su. In karatu za su yi ma wani sako za su isar, su isar da saƙon cikin sauƙi, yan uwa abokan masu fahimta. To a taƙaice a gurguje ina bayani, wannan ya shimfiɗa ce nake misali. So a lokacin kamar yadda nake faɗi cewa mai na taso iyaye na, ma'ana dai na taso a gida mai kawai ana karatu, ana kaza ana kaza da sauransu. Babanmu kafin ya fita ko da yaushe, bayan na ɗan yi nisa a karatun Alkur'ani, za mu yi musaffa da shi. A wani lokacin me ni shi nake kallo ina so in zama shi, saboda me shi ina da yakinin cewa ya haddace Alkur'ani, ma'ana mahaddacin Alkur'ani ne shi. Sannan domin na taso kullum me tun muna yara mutsi mutsi shekaru da yawa a baya, akwai abokin shi da suke tare, ina ganin suna yin wannan musaffar duk tsakanin magariba zuwa isha. Ma'ana kamar yadda shi yake gaya min, duk bayan sati 2 suke yin sauka wannan, kuma hadda suke kuma musaffa suke. Tun muna yin mutsi mutsi haka muka taso muka gansu. So da haka mai wannan abin sai yake shiga kwakwalwata, sai nake jin a to ai ni ma lalle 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 sai na dage na yi wannan abin. Kuma cikin ikon Allah, to ga kira muna ƙara samu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahirrahmanirrahim. Sabbih isma rabbika al-a'la allazi khalaqa fasawwa wallazi qaddara fahada wallazi akhraja al-mar'a faja'alahu
Gusa'an ahwa. Na'am, ina jin ki yar uwa Maryam.
سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله صدق الله لا.
Allahu akbar. To yawa Malama Maryam, shekarar ki nawa?
6.
Na'am.
6.
Isha?
Eh.
Ban ji ba, nace shekarar ki nawa? Kika ce 12 ko sha nawa?
6.
Au, 6. Allah sarki, kai Maryam ki dage gaskiya sosai. Hakin yi izu ɗaya kina shekara 6?
Eh.
To ki dage sosai, a dinga zuwa makaranta sosai, sannan a dinga ki dinga takurawa mama lalle in kin dawo daga makaranta ki ce ta dinga biya miki karatu, kin ji ko? Yawwa, sannan ki dage ki dage.
Na gode.
To mu ma mun gode ƙwarai yar uwa Maryam da wannan kira. Allah ya saka da alkhairi mama, muna godiya da wannan kira da sannan kuma a ƙara taimakawa yar uwa Maryam wurin me a ƙara kulawa da ita wurin karatun Alkur'ani. Daga ji dai makarantar Islamiyya take ji, domin me ma'aruf muna da wani salo na musamman a wurin karatu a irin karatun makarantu na Islamiyya me shine me zaka ji ana da murya iri ɗaya, kamar yadda yan musabakan mu suke da murya iri ɗaya, ma'ana a hankali a hankali abin yake tafiya. Yana Bismillahir rahmanir rahim, ma'ana irin wannan karatun da sauransu. To a hankali a hankali dai alhamdulillah Allah saka da alkhairi. Salo ne da hanyoyi na yaro, in ka ce zaka masa karatu kaka ce wai sai ka masa bidikka, ma'ana komai ka fitar da shi daidai. A'udhu billahi minash shaitanir rajim, la wannan zai masa wahala. So sai ka bi hanyoyi a hankali a hankali ta yadda harshen shi zai iya ɗauka. Yayin da ya girma sai kuma ya iya wannan abun sosai yadda kai kake so din yayi. Idan ina tunawa da yawa zan zo wurin wataran bayan na gama karatun allo na ya hadda na waye da sauransu, sai babana ya tura ni wurin wani in je in yi irin karatu na ruwayat Hafs. Ya iya karatun Qur'ani sosai kuma masanin Hafs ne, dan uwa muna kiran shi ba Malam Hassan. A ranar da na je cikin ikon Allah da shekaru kankani lokacin na haddace ban kai irin sha dan wani abu kaɗan dai haka. Da na je sai muka fara Fatiha da shi. Tun daga Fatiha a dai ranar da a takaicen karkare muku abokaina ko alhamdulillah rabbil alamin ba mu gama ba. So ina ga tun da na tafi na sa wannan a gida ba a san bana zuwa ba, na daina zuwa gaba ɗaya. Saboda me? Sai na dinga jin cewa kai aba ni fa an yi sauka fa a gida fa na haddace Qur'ani, za a zo a dinga ce min wai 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 ban iya karatun, wai Fatiha ma ban iya ba. Ashe duk wannan abubuwan da na yi a can da ashe wai duk wahala ne kenan a banza da waye. Sai na daina zuwa. So gaskiya akwai hanyoyi da yawa wanda mai shine mai yaro lokacin da ya zo ana bin shi ne a hankali a hankali. Sannan kuma hanyoyin da za su taimaka masa shine mai kamar da nake ta faɗi shine mai tun yana ɗan mai tsitsi ɗin a yi ƙoƙari wurin mai tire na shi wurin kawo masa wani malami wanda yake ƙwararre wurin iya karatun Alkur'ani ya zamanto yana sauraron shi. Akwai mata a nan garin da na sani, in ka je gidanta a koda yaushe ba abin da za ka dinga ji face karatun malami ne guda ɗaya ta samo, shi ne mai Muhammad Khalilul Husari. Ko da yaushe in ka je gidanta akwai wasu 'yan sifiku da ta sa ga wanda suke da iko a gida, akan iya samo irin 'yan sifiku 'yan ƙanana ta sa aka yi mata mai wayarin, aka sanya duk jikin wani irin a falon gidan wata 'yar kafa haka kamar irin sifiku 'yan mutsi mutsi ne haka dai, ba za ka gansu ba in ka shigo falo din. To amma mai sai dai kawai ka dinga jin sautin yana tashi. To akwai hanyoyi da yawa da sauransu. Wannan ta jawo mai 'ya'yanta ko da yaushe zaka ji mai suna ƙoƙari, kawai ma gidan Kusari ma ake kiranta ma, saboda mai 'ya'yanta duk wanda ya taso ƙoƙari yake ga yayi muryar ya koyi wannan karatun domin shi ya taso ya ji yana ji da sauransu. To wannan dai kenan a taƙaice muna magana akan laifin waye da ba a son zuwa makaranta, sannan ya zamu warware yara a matsalolin da yara ba sa iya zuwa makaranta. Akwai hanyoyi muna faɗi, idan lokaci ya canja to lalle ya kamata iyaye kuma ku canja. Tattaro 'ya'ya a cewa za a kai su wancan tsari na da can yana da wahala gaskiya. A yanzu lokacin ya canja, ba in yaro ya je ma ba wai iya karatun zai ba, sai ya zama to yana wani abu daban can. Saboda mai watakila zai ga abokin shi makarantar Islamiyya ya je ya haddace Alkur'ani cikin lokaci dan kankani, amma shi wannan an turo shi a irin wannan karatun. A yanzu sai ka ga yaro ya yi shekara 10, 15, ya wani ma har ya mutu yana irin wannan tsarin amma bai haddace Alkur'anin ba. Sakamakon me? Hanyoyin da ake bi wanda suke me yanzu an samu ci gaba. Duk da dai wasu suna cewa eh yes alhamdulillah yes, ni ma zan iya cewa watakila ga wasu yaro wanda ya karatu a irin wannan tsarin wai karatun ya fi masa albarka. Eh haka ne to ko eh saboda wai ya sha wahala ya yi karatun, ya je wa an dake shi, ya je ya ce ko dan kanzo ko dan duk irin wani abubuwan da ake wai sai a ce wai ai ya fi wai dagewa, wai ya fi ƙoƙarin riƙe karatun. So gaskiya zan iya cewa watakila haka ne, zan iya cewa ba haka ba ne ba. Ni dai a gare ni zan ce eh a wannan zamanin in ka ce a da can haka ne, wanda ya karatu irin wannan tsarin ya je makarantar allo, kamar da na gaya muku makarantar allo na fara yin sauka, amma makarantar allon me a kusa da gida take, sai da can da can da can bayan na wannan akwai abokina wanda na sha ba da labarin shi, dan uwa mai suna na iri na, sai muka dinga competition da shi. Sakamakon me? Muna ganin ni babana da abokin shi Malam Iliya suna zaune ko da yaushe suna wannan musaffa din, mu ma sai muka haɗu sai muke irin wannan. So shi kamar na sha ba da labarin shi yana da matsala, sai muke tsere da ni da shi. In an zo hadda ni kullum buri na in ƙara akan abin da me na rubuta a jikin allona in zo in ba da. In ne hadda da safe to ƙoƙari nake nan da nan ana dawa in zo in yi rubutu da yamma ma in ƙara bayarwa. Sai muka dinga competition da shi, ya huce ni in huce shi, ya huce ni in huce shi. Har to inda wani lokacin abin da ke sai ya zama to tunda shi yana da cuta ta sikila, yana da yawan laulayi, in Cutar nan ta kama shi, sai in ta murna, ai zan wuce shi. Yana da ƙoƙari shi ma sosai irin nashi. Haka muka dinga yi da sauransu. To wata rana sai aka ɗauke shi, sai aka kai shi makaranta ta me, makaranta allo. Ni kuma sai nake ji a irin mentality na wannan lokacin, duk da dai abu ne hazaka ne da ƙwazo, ma'ana muhimmi shine mai sanya ma yaro son zuwa makaranta shine babba. Ma'ana wannan matsala ce ta shafi iyaye. Yauwa, a kai shi makarantar ta dace, sannan farko ma a sa masa san wannan karatun, shine zai ji ko ina aka kai shi da kanshi zai je, ba zai dinga guduwa makaranta ba, zai dinga abubuwa da sauransu ba. Sai aka kai shi makaranta wajen inda muke. Sai nake ganin a to ai shi yanzu ya samu wata dama ma kenan da ba ruwan shi da aiki a cikin gida, babu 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 duk irin wannan. Kawai in ya je wancan karatun Alkur'anin zai dinga yi kawai haka, to lalle zai huce ni. Ni ma haka na hura wuta a cikin gida, lalle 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 na dage na ce sai an kai ni wannan makaranta din. Haka lokacin da za ranar da za a tafi da ni a kai ni wannan, ni na murna, amma yan gida mama mu kuka take yi da sauransu. Amma ni gani nake kawai ayan an kai ni zan samu wata dama da waye da zan zauna in yi karatu na kaza kaza da sauransu. Haka ni shine tunani na a wani lokacin. So haka dai na tafi, na je na waye da sauransu, cikin ikon Allah sai kuma da je sai na ga abin ashe kusan ba haka ba ne ba da sauransu. To ƙarshe inda na takura aka kai ni ɗin nan, haka na dawo gida da kaina. Irin ga wanda suka san harkar makaranta allo ana cewa yaro ya gudu. To gudowa ne. Me yasa na gudu? Saboda me? Ni malaman mu Allah ya saka musu da alkhairi, suna ƙoƙari da sauransu, sun yi ƙoƙari har gobe har kullum, kuma ina shi musu addu'a, ina kai musu addu'a, ina sa su daga cikin wanda suka bani gudunmuwa ta musamman mai girma akan mai harkar musamman abin da ya shafi rayuwata. Domin da na je, maimakon je in karanto karatun allo, sai na bige da karatun noma. Ya zamanto ina dan ƙarami, yan shekarun yan matsi mitsi da sauransu, amma duk in za a je gona da ni ake tafiya. Kuma a lokacin sai muka yi rashin dace, suna so su yi aure saboda matasa ne su biyu, Malam Aliyu da Malam Arama, Malam Ali da kuma Arama Malam Umar. Sai zamanto cewa mai suna so za su yi aure a lokacin a garin, sai zamanto ba su da gida amma suna da fili. To don haka mai sauran manyan ɗaliban sai aka ware rana za a dinga zuwa rafi ana haƙar ƙasa. Haka muka je aka dinga haƙar ƙasan nan, mu kuma yara mutsi mutsi sai mu dinga gangarawa rafin muna ɗebo ruwa muna zubawa, su kuma suna kwaɓawa. Haka aka zo aka dinga gina bulo, aka dinga waye. Mu da muke mutsi mutsi an tashi ɗauko shi da nisa wurin fa, wurin abokaina wurin da nisa, amma haka za mu tashi kwari ne kuma mu sai a dinga ɗoro mana guda ɗaya, su ko manyan mu wani hadda wanda ake ɗora masa guda uku guda kaza a haka. Ma'ana dai a taƙaice abin da nake son kai ku shine, shi yasa nake shi musu albarka, shi ne me ba karatun Alkur'ani na koyo ba, amma na koyo karatun rayuwa. Yawwa, sannan garin da na je, yan uwa abokaina, a na lokacin a sati mota sau biyu kaɗai take shigowa, shine mai ranar kasuwar garin. Suna da kasuwa a wani gari can local government din da shi wannan garin yake karkashinta. Shine mai kasuwar garin tana ci ranar Asabar da ranar Laraba. Yawwa, wani gari can da ake kira a Zaria ake kiran shi Soba. Yawwa, to ni ina wani gari can, ga wanda suke Najeriya suke wannan wani gari Sobawa a wancan lokacin, tunda duk da dai ba wai shekaru ne masu yawa ba. Shine mai in ka ga mota ta shigo to ta zo ne za ta ɗauki kayan 'yan kasuwa za su tafi, irin wannan mota 4D ɗin nan. To za a ɗebo kaya 'yan kasuwa a tafi waye. Ma'ana dai sau biyu rak mota take shiga garin a sati, saboda mai garin da nisa da waye, sannan kuma ba harkar da waye, kawai harkar noma suke yi da kaza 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 da sauransu. To haka muka yi wannan rayuwa din, alhamdulillah. Almuhim shine mai ni na yi wannan abin, ko in ce mai ni da farin ciki da jin daɗi nake a wani lokaci, saboda mai ina ganin ai wata rayuwa nake kala kala kaza kaza da sauransu. Ma'ana dai sai na koyi karatun rayuwa mai kyau. Ma'ana zuwa makaranta allo a wancan lokacin yana da ɗan sauƙi sosai, ba a samun irin abubuwan da ake samu na yanzu. Yawwa, sannan shi kansa babana ko da zai kai ni bai duba cewa wai kawai ya kai ni kawai kowace makaranta kowa da sauransu ba. Akwai ɗalibin shi wanda a wurin shi haddace Alkur'ani, shine wannan ɗan uwa Malam Umar ɗin. Sannan abokin ka shi Malam Ali abokin kasuwarsa ne, abokin kasuwancin shi ne, suna kawo musu kaya daga can irin ƙauyuka, shi kuma mai a kasuwa. So don haka da ya tashi sai duba shi wannan Malam Umar ɗin mutum ne wanda yake mai Allah ya masa baiwa, dan a gare mu ya a nan gida wurin mu ya to ga kira muna ƙara samu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam. Na wuni malam.
Ina gajiya, an wani lafiya?
Lafiya kalau.
To yar uwa Malama Rabi'atu, shekara kina?
12.
Shekara 12. Daga wani gari kike a Najeriya? Hello?
Na?
Yawwa, a wani gari kike a Najeriya? Ya Kano ce, duk wani gari ne kike a Najeriya ko Jigawa? To shikenan dai Malama Rabi'a, karatu zaki ko me zaki mana, ko shawara zaki ba ma yara da ba sa son zuwa makaranta?
Salamu. Karatu ne.
To bismillah, muna jinki abokiya Rabi'a Sani.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن.
Na'am. Bismillah.
الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا.
Na'am.
قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا. وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم. كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا.
Na'am.
صدق الله العظيم.
Masha Allah, masha Allah. Yar uwa Malama Rabi'a, mun gode ƙwarai Malama Rabi'a da wannan karatu naki mai daɗi. Malama Rabi'a ta ce shekaranta 12, amma kun ji yadda take karatu malam mai daɗi. Kai Allah sarki, Allah ya saka ma iyayenta da alkhairi da kuma malamanta. Kai Allah ya saka mu dai kowa da alkhairi. An ba ta gudunmawa sosai, sai dai ina ba ta shawara shine mai lalle wannan ƙoƙari da ta yi. Kun ga me? Kun ga fa in dai har ta gama suratul Kahfi, in dai daga sama ta faro, kun ga ma'ana dai ta yi rabin Alkur'ani shekarar ta 12. To insha Allah in dai ta bi hanyoyin can da muka faɗa, cikin shekara ɗaya za ta kammala, shekara ɗaya ko shekara ɗaya da wani abu ta kammala Alkur'ani ga baki ɗayansa. So muna ba ta shawara, sannan muna ba wa mama da baba shawara lalle a karfafe ta, a ƙarfafa mata gwiwa. In ta haddace Alkur'ani to duk irin karatun da ake so ta yi to wallahi za ta yi shi. Allah ya saka musu da alkhairi yan uwa da dukkan wanda suka kira da ma wanda ba su kira ba, muna godiya ƙwarai. A sai bayani da muke abubuwan da suke hana zuwa yara makaranta. Amma kafin mu ci gaba gashi za mu je mu saurari karatun Alkur'ani mai girma daga bakin dan uwa, sai mu dawo da ni da ku mu ɗunguma gaba ɗaya mu je mu saurari wannan karatu ɗin, mu dawo sai kuma mu ci gaba da tattaunawa tare.
بسم الله الرحمن الرحيم. والذاريات ذروا فالحاملات وقرا فالجاريات يسرا فالمقسمات أمرا. إنما توعدون لصادق وإن الدين لواقع. والسماء ذات الحبك إنكم لفي قول مختلف. يؤفك عنه من أفك. قتل الخراصون الذين هم في غمرة ساهون. يسألون أيان يوم الدين. يوم هم على النار يفتنون. ذوقوا فتنتكم هذا الذي كنتم به تستعجلون. إن المتقين في جنات وعيون آخذين ما آتاهم ربهم إنهم كانوا قبل ذلك محسنين. كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. وفي أموالهم حق للسائل والمحروم. وفي الأرض آيات للموقنين. وفي أنفسكم أفلا تبصرون. وفي السماء رزقكم وما توعدون. فورب السماء والأرض حديث ضيف إبراهيم المكرمين. إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما. قال سلام قوم منكرون. فأوجس منهم خيفة. قالوا لا تخف وبشروه بغلام عليم. فأقبلت امرأته في صرة فصكت وجهها وقالت عجوز عقيم. قالوا كذلك قال ربك إنه هو الحكيم العليم. صدق الله العظيم.
Samun roto shikenan, Allah sarki, mun sami kira amma kuma kiran ya katse. A yar uwa da ta kira ta yi haƙuri, ko dan uwa da ya kira, an kira lokacin muna sauraron karatun Alkur'ani, ko in ce mun dan tafi dan takaitaccen hutun rabin lokaci domin mu je mu sha ruwa, mu dawo mu ci gaba da wannan shiri din. A da fatan za su ƙara kira dai shirin nan na Africa TV 3, ko in ce yan uwa za ku iya bibiyan mu ta kafafen sadarwa kamar Facebook da kuma YouTube kai tsaye. Sannan kuma in kun kira ba ku same ba, za ku iya turo mana da saƙonni kai tsaye domin mu karanta mu isar da saƙon da ku kuke so ku isar. Maudu'in mu dai da muke tattauna shine mai kin zuwan yara makaranta. Daga ciki muna bayanin cewa matsalolin da suka shafi iyaye, lalle uwa ko uba in za ku kai yaro makaranta, ku kai shi makarantar da ta dace, wacce kuma me da bibiyan shi akan lokacin da aka kai shi makaranta, shin wannan makaranta yana jin daɗi ta ko kuma a'a baya jin daɗin ta. Ma'ana dai da ba su dama a tattauna da su da kuma taimaka musu wurin mai lokacin da suka zo da assignment ko homework ko wani abu da sauransu, a taimaka a yi musu, kada a ba su kawai. Wannan zai taimaka musu wurin su dinga zuwa makaranta. A yanzu muna cikin wani lokaci, ko in ce wata annoba wacce nake bayani akan dalilin ya jawo na me muka shiga maudu'in shine me wata annoba ta faro ma wani tsari da ake cewa mai karatun allo ko irin karatu na mari ko wani waye da sauransu. Asalin dama wannan abin a harkar tarbiyya, kamar yadda muke faɗi, irin kai yaro wurin mari kamar yadda muka faɗa harkokin baya, wannan asalin a tsarin tarbiyya babu shi. Azabtarwa ba ta horo, yaro kangarewa yake, ba zai ta. Ni dai ina ga tun da nake ban taɓa ganin yaron da aka kai shi gidan mari ya dawo lafiya kalau wai ya shiri ba. A'a, ƙarshe watakila ko ya ɗan shirin ya ɗan zama nutsatse, to sai ka samo shi ya ɗauko wasu ɗabi'un wanda suke mai marasa kyau, watakila wanda ma sun fi wa'ancan ɗabi'un da aka kai shi domin ya gyaru a kansu. Mafi majority haka abu ne, majority abin da ke faruwa kenan. Ni dai ban taɓa ganin wanda ba haka ba. Yau kuma wannan abu ne ma'aruf. Sannan kuma ma a harkar tarbiyya yanzu zamani ake ciki, muna magana ya za a shawo kan wayannan matsalolin da suke faruwa na kin zuwan yara makaranta. In ka kai shi, lalle ka duba makarantar da ya kamata tun a gida. Lalle kamar yadda nake ba labari tarihi, ni da na girma bayan wancan foundation din da aka bani, na gaya muku da kaina na sa aka kai ni wata makaranta daban inda ma bana kai, sai da na shekara 2 ban taɓa ji jin muryar babana ko muryar mamata ba. Shekara ta 2 cir a wancan gari da na gaya muku, shekara 2 cif ba tare da ɗori ba tare da ragi ba. Bayan na yi wannan rayuwa kaza kaza kaza, na ga kawai shikenan bari in dawo gida, saboda me ni buri na hadafi na tafi in je karatun Alkur'ani. Amma sai na bige da wasu karatu na waye, wanda kuma alhamdulillah na ji daɗi. Yana daga cikin abubuwan da yake taimaka ma a rayuwa, struggle na rayuwa. Ma'ana sai na koyi struggle na rayuwa, na koyi yadda ake noma, na koyi yadda ake ma'ana wasu abubuwa ga su nan dai bartakai, ba zan iya ma lissafa su ba da waye da sauransu. Kuma da ƙarshe alhamdulillah, saboda mai an samun kishin abin da shi kishin karatun, alhamdulillah gashi nan ana karatun da sauransu ana yi. So lalle iyaye ku taimaka ma 'ya'ya wurin mai farko ku sa musu son karatun. Yau ba wai ku kai su kawai yaro ya taso a kai shi makaranta irin kawai nan da nan a biyo layi irin karatun makaranta allo irin da ake kawai malami yaro yana ƙoƙarin shi yana wai ka a zuwa tsula mai bulala a waye, tsoratar da shi ake wallahi. Ko da yayi karatun ba zai yi wannan ba, duk da suna cewa ya fi albarka ya fi waye da sauransu. A ya kamata a canja. Yauwa yanzu da gwamnati ta shigo abin ya kamata a ce ta yi wani tsari na musamman, malamai suna ta bayani. Ni dai a tsari na ko wanda nake gani, kada a ce a hana abin gabaki ɗaya kai tsaye. Lallai tunda gwamnati ta shigo ta gano cewa akwai gyara kuma yanayin zamani da ya canja, an ce idan mutane lokaci ya canja mutane ma suna canja ko, to lallai a shigo da tsari mai kyau. Su wayannan malaman Allah ya saka musu da alkhairi, ijtihadin su kenan, domin wannan hanyar suka bi suka yi nasu karatun majoratin su. To amma ya za a yi su sai a modernizing abin nasu su karan kansu. Yawa a yi musu makarantun nasu a dinga kulawa da su ta musamman.
In har iyaye kuma ma ai ba hikima wai kawai shikenan. Ni babana da ya tashi ya kai ni makarantar allo, ba wai ya kai ni ne haka sasaka ba, sai da ya duba wanda yake nutsatse kuma mutumin kirki, sannan ya dora ne ya kai ni wurin shi. Don haka ni ban sha wahala ba. Kai hasali ma garin da na je, daga cikin rahama ta Allah, saboda mai Allah ya duba niyyar baban nawa da kuma niyyata ta karan kaina da na sa wannan din. Wallahi da na je garin sai na samu cewa wata albarka, Allah ya ji kansu sun mutu, da wata mata da miji, Osi ake ce masa da Amina, sun yi aure duka satin su biyu da yin aure na samu. To shi mai gidan nata ya taba zama a garinmu a Kano, sai ya samu wani mai gida mutumin kirki, ya kyautata masa, ya masa abubuwa kala daban-daban. So don haka lokacin da aka kai ni ina dan mitsitsi, sai ganin sai aka ce masa ai ga daga garin da nake. Wallahi kai tsaye ya ce mun kai komai da komai a gidansa nake yi. Matar shi za ta mun wanki, zan ci abinci, zan yi waye, ma'ana in ɗauki bara, in ɗauki kwano ɗin nan in tafi in je in ce Allaro ko waye, sai dai in na yi sha'awa kawai sakamakon wanda nake tare da su majoritin su wasu mai abokaina na wannan lokacin, wata ran ana zaune za a ce a tafi aje a yi bara, to zan tafi yawa. Don haka mai amma zan karɓo abinci na wannan, ba abin da nake musu, kawai je zan zo kwano na yana kwanan ma ba ni da na zo nawa da na zo da shi ba, a kwananta ita wannan Amina Allah ya ji kanta sun rasu duka tsakaninsu, kuma duka da rasuwarsa shi mijin da ita matar duka gaba ɗaya abu ne da duka bai huce wata ɗaya ba, a cikin wata ɗaya dai gabaki ɗayansu suka rasu gabaki ɗayansu. So ma'ana kun ga me, saboda kyakkyawan niyya, ma'ana baba sai duba waye zai kai ni, sannan ma ina zai kai ni ɗin da waye da sauransu. To lalle kuma iyaye in har kuna da irin wannan tunanin na tsarin wai a kai yaro makaranta ko irin almajiranci na waye da sauransu, lalle a duba gurin wa za a kai shi, sannan wanne gari za a kai shi, sannan me zai je yi, sannan shin shi kansa yaron wai shi yana da ragaba na a kai shi irin wannan abin nan ko kuma a'a. Wanda suke da wannan tunanin kenan. Wanda kuma ba su da tunanin, lalle kan lalle abu hanyoyi wanda ya dace, domin wancan hanya ce da take mai long process, tana da nisa mai yawan gaske. Duk da an ce akwai albarka a cikinta, yes, ga wanda ya tafi da niyyar ta masa albarka din, domin da yawa gashi na muna kallo yara ƙanana gashi na ana kai su irin wannan makarantu din, sai ka ga yaro yana shan sigari dan mitsitsi, gashi na muna ta gani a social media da waye da sauransu, sai ka samu ya zama wani rikakken dan daba, saboda me? Malamin ba ruwan shi, bai kula da shi da waye da sauransu. Sai ka samu yaro yayi ji ciwo ko bai da lafiya, malamin bai san waye shi ba ma, bai san me yake yi ba ma. Sannan uban shi kawai ya ɗauko shi ko baba ya ɗauko shi kawai ya zo ya ajiye shi ya waye da sauransu, ba ruwan shi da cin shi da shan shi da waye, wanda duk shi kaɗai Allah ya ɗora ma, ba malamin ba da waye da sauransu. To su wannan malaman suna ƙoƙari iya fahimtar su kenan, sannan su ma da haka din suka yi. Don haka wannan abin da ya kamata shine me iyaye, tunda muna magana kan ya zamu mu magance wannan, su yaran in yaro yana da ragaba akan wannan, kai baba ka kai shi, to ka taimake shi, watakila ka taimake shi, sai dai kuma ka yi wani tunanin ya za ka taimaka masa wurin me. Wasu makarantun a yanzu akwai malamai masu fikira sosai. Akwai wanda daga cikin abokanmu, Allah ya saka masa da alkhairi, yanzu yana jami'a Islamiyya, musabaka ya ci, da ya tashi sai dubi wannan tsarin gabaki ɗaya, sai ya masa kwaskwarima, sai ya makaranta. Tsarin makaranta Allah ce sak, amma komai yaro ba zai je ya bara ba, komai a makaranta za a yi masa. Ya gina shi abin da ya samu na musabaka da ya kyaututtukan da aka bashi da waye, sai amfani da su. Matashi ne ƙarami da waye ba, shekaransa bai kai shekara 40, 30 da wani abu, irin haka dai gashi nan dai. Sai wannan makaranta din shi yake ɗaukan nauyin malaman da suke karantarwa shi a karan kansa, sai kuma yi wani abu. Ma'ana dai hanya ce mai sauƙi da ya kamata a ce mutanen mu an yi modernizing din wannan tsari din, saboda mai a taimaki yaran mu, a taimaki abokan mu da suke ba sa zuwa wannan makaranta din. Domin da yawa wasu da ake kai su irin wannan makaranta din, iyayen su ba su da iko, ba su da dama ne na su sa su a makaranta, tunda yanzu tsarin makarantu da ake makarantar boko misali, sai wanda yake da hali, sai wanda yake da kaza, domin wani ma kuɗin uniform ɗin da zai sai ma yaro bai da shi. Yawwa, dauri da iyaye suke yi wasu. To don haka sai ga maimakon ya bar yaron shi jahili ya ta wasa ya ta waye kaza, tunda ya riga ya haifo shi bayan da zai yi so, wanda ya ɗauke shi ya kai shi irin wancan wuraren da sauransu. To dai a gurguje dai wannan shine zamu zo zamu ta tattauna wannan matsala din da ni da ku, ko da mu da ku a cikin wannan shiri din. Ya kamata a ce ku shigo domin ku ba da taku gudunmuwa din. Wannan wata guguwa ce ta taso a yanzu, kuma alhamdulillah al'ada wannan shiri din a koda yaushe, ko in ce al'ada wannan tasha ta Africa TV 3, tana duba abubuwa da suke a zahiri wanda al'umma suke ciki domin su ɗauko su zo su tattauna. Mun ɗauko wannan maudu'i na rashin zuwa makarantar yara, mun masa doguwar shimfiɗa. To yanzu muna ta magana a halli ya za a warware wannan matsala ɗin, amma sai dai kash, Muna cikin wannan bayani din ana ta nuna min cewa lokaci ya ƙare, lokacin wannan shi da aka ɗaura masa ya ƙare. Don haka dai yan uwa, ba abin da za mu ce illa ku tare mu a sati mai zuwa domin ci gaba daga inda muka ɗora da kuma ci gaba da ba da shawarwari ga waɗanda suka dace wurin me su ga sun a warware wannan matsala din, hatta ya zamanto yan uwanmu, abokanmu da ba sa samun zuwa makaranta, ya zamanto sun samu dama. Kowa mu gudu tare mu tsira tare, al'ummar mu ta gyaru, ƙasashen mu su gyaru, kowa da kowa ya gyaru. Da haka ba abin da ya rage min sai dai godiya ga wanda suka taimaka wurin kawo muku wannan shiri din, tuna kan dan uwa Malam Ammar mai ɗaukan hoto, sai Ibn Majah wanda yake shine mai kula da sauti, sai dan uwa Malam Ahmad Abba kenan wanda ya tsaya a na'urar CG, sai mai fitar da shiri din Hani, kuma da ni da na gabatar da ku kuma da kuke tsaye kuke kalla a cikin wannan shirin, da wanda suka kira da wanda ba su kira ba. Da haka nake cewa Allah ya saka mu kowa da alkhairi, kuma mu haɗu a wani satin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Shiri na manyan gobe, Afirka TV 3 ke kawowa.
Ilmantarwa don mu, faɗakarwa don 'ya'yanmu, da nishaɗantarwa don manyan gobe.
A Afirka TV.